Zama na ɗaya. Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau ranar Talata 29 ga watan 7 shekara ta 2025 za mu saurari karatu mai taken Brief of Argument, wanda ya ƙunshi martanin da Maulana Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara ya yi ga hukuncin rashin adalci da alkalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa, daga bakin Malam Nafsu Zakiya, wato da a gurin malam. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد الطاهر الزكي الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى المتمسكين بهم من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa mahalarta da masu sauraron mu na kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Ubangiji maɗaukacin sarki, wanda cikin iko nasa, huwacewa tasa da yarda tasa ya haɗa fusakunmu a wannan farfajiya mai tarin albarka a wannan rana ta 29 ga watan 7 shekara ta 2025 don karatun Brief of Argument mai shafuka 629 na Maulana Amirul Wa'izina, wanda ya rubuta shi akan appeal ɗinsa mai namba K/93CA/2022, wanda wannan brief of argument yake martani ga hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi ranar 15 ga watan 12 shekara ta 2022 mai ɗauke da shafuka 85, wanda wannan appeal Maulana Amirul Wa'izina an shigar da shi tun a ranar 23 ga watan 12 2022, kwanuka 8 bayan wannan hukuncin rashin adalci da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa, wanda shi kuma wannan brief of argument an gabatarwa da Appeal and Translation Department shi tun a ranar 22 ga watan 3 shekara ta 2023. Kamar da al'umma suka sani cewa yana daga wazifar wannan kwamiti na shaidu wayar da kan al'umma, bil akhassi al'umma masu neman gaskiya da kuma adalci da sifa magamiya, da kuma ɗaukacin 'yan uwa masoya da mabiya Maulana Amirul Wa'izina da sifa keɓantacciya, ta yadda za su san ko su ƙara fahimtar haƙiƙan abin da yake faruwa, musamman abin da ya shafi wannan kes na Maulana Amirul Wa'izina wanda gwamnatin Kano take ƙararsa, kuma su ƙara fahimtar daga ina aka fito, ina kuma aka tsaya, ina aka nufa, wanda ta kan hakan za su ƙara fahimtar abin da yake cikin waɗannan tarin takardu, ma'ana record of proceedings da wannan kwamiti ya ɗora a rahotonsa na farko mai taken bayanin inda aka kwana, wanda aka fitar da shi ranar 1 ga watan 7 2025, wanda jumillar shafukan wannan record ya kama shafi 5,008. Haka na insha Allahu da karatun wannan brief masu sauraro za su fahimci shin gaske ne wannan farfaganda da azzalumai suke yaɗawa ta kushe irin namijin ƙoƙarin da Maulana Amirul Wa'izina ya yi wajen rubuta waɗannan bayanai kamar da doka ta ba shi dama, shin suna da gaskiya ko ba su da ita, shin alkhairai ne a cikin waɗannan takardu da tarin ilimi Ko kuwa a'a, shirbici ne a cikinsu? Shin da'awar da alƙalin kotun Ƙofar Kudu da 'yan maja suke ta cewar wai an ba Maulana Amirul Wa'izina dama, iya dama, ya kasa kare kansa da aƙidarsa, haka ne ko ba haka ba ne? Haka na 'yan uwa za su ƙara fahimtar dalilin da ya sa 'yan maja da karnukansu suka tada ƙwanjinsu wajen ganin sun hana adoption ɗin waɗannan rubuce-rubuce kamar da doka ta yi tanadi ta kan fitar da waɗannan rubuce-rubuce da Maulana Amirul Wa'izina ya yi daga case ɗinsa, tare da dalilin da ya sa Maulana Amirul Wa'izina ya yi tsayuwar daka, yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya hana wannan haƙa tasu cimma ruwa. Bugu da ƙari, masu sauraro idan suka tsaya tsayi suka saurari wannan brief of argument, za su samarwa da kansu amsa akan shin wannan ganganku da tarin azzalumai suka yi, sun yi shi ne don kare janabin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuwa a'a, sun yi shi ne don su halaka ko su karya Maulana Amirul Wa'azi wal Wa'izina? Gama sauran shubuhohi da 'yan uwa suke yawo a ƙwaƙwalansu da za su ji maganinsu bi iznillahi a cikin wannan karatu. Wanda kafin mu shiga cikin karatun wannan brief, akwai 'yan tambihatu guda uku da ya kamata a ce a yi su. Na farko, masu saurari za su yi mamaki idan suka ji ana karanta shi wannan brief da yaren Hausa. To, ana karanta shi ne yadda aka rubuta shi, kuma an rubuta wannan brief da yaren Hausa ne sakamakon dama da doka ta wannan ƙasa, ma'ana constitution na wannan ƙasa wanda aka wa gyaran fuska a shekarar 1999, ya bawa wanda ake ƙara ko mai ƙara dama ta yayi bayaninsa ko rubutunsa da duk nau'in yaren da ya fi gamsuwa da shi. Ita kuma kotu tana da ɓangare mustaƙilli da yake aikin tarjama ita magana da bayanin da aka yi daga yaren da aka yi zuwa yaren da kotu take amfani da shi. Haka nan akwai ba'ali na istilahat da za a ji ana ambata a cikin wannan brief. Misali, kamar idan aka ce mai ɗaukaka ƙara, to lamirin yana komawa zuwa ga Maulana Amirul Wa'izina. Masu amsa ƙara kuma lamirin yana komawa ga gwamnatin jihar Kano. Haka nan idan mun zo muna karanta inda aka yi istishhadi daga cikin record, za a ji ana cewa wanda ake ƙara, ana abbreviation suna rubuta shi a WAK, ma'ana wanda ake ƙara. To shi ma lamirin yana komawa zuwa ga Maulana Amirul Wa'izina. Haka na MJK, ma'ana masu gabatar da ƙara, lamirin yana komawa ga gwamnatin Kano. Haka nan a cikin wannan brief akwai inda za a ji ana faɗar transmitted record shafi na, ba a ambatan shafin. To hakan ya biyo bayan kawo zuwa yau ɗin nan da ake wannan program, High Court ta Kano ba ta transmitting record of proceeding ɗin ƙaramar kotu ba, musamman ma su littattafan da aka gabatar da su a matsayin exhibit, ma'ana littattafan da Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar da su a matsayin exhibit a wannan case ɗin, har yanzu ba a san inda waɗannan littattafai suke ba, wanda dole sai da su ne appeal ɗin nasa zai motsa, domin alƙalin ya yi da'awoyi da yawa, ya kore abubuwa da yawa da babu ta yadda ita appellate court za ta fahimci gaskiyarsa ko akasinta idan ba a kawo waɗannan exhibit, ma'ana shaidu abin nuni ba, sama da guda 200.
da Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar. To sakamakon rashin transmitting ɗin record ɗin kotu, to shi yasa ba a sa shafukan ba, aka bar su a matsayin vacant zuwa idan sun haɗa sun yi transmitting ɗin nasa sai a gyara a shishigar da shi. Haka na idan ana karanta shi wannan record da aka yi istishhadi da shi, a yi afuwa, za a dinga jin ana karanta shi da akhta'u. To ana karanta shi ne, ko in ce za mu karanta shi ne kamar yadda yake rubuce a cikin shi record of proceedings ɗin da kotu ta bamu, saboda yana daga amana ada'i ka karanta abu yadda ka ga an rubuta shi ba tare da yin tasarrufi a ciki ba. Haka na tambihi na ƙarshe shine duk wata magana da 'yan uwa za su ji mai nauyi da aka kawo ta a cikin wannan brief of argument, sawa'un ta sharhin wani ƙazamin hadisi ce ko shi hadisin kansa da za a ji su gingirin, to fa a sani Maulana Amirul Wa'izina ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ba a kai ga wannan mataki ba na fito da waɗannan miyagun hadisai an faɗe su a open court ba. Ana kawo wa Maulana Amirul Wa'izina cajin da gwamnati ta gabatar da kotu shi bayan FIR, ya sami shugaban prison na lokacin, Malam Ma'azu, Allah ya inganta masa lafiya ya kuma ƙara masa girma, duk da ya yi ritaya. Malam ya mai shakawa, ya roƙe shi, ya ce da Allah yana neman alfarma idan da yadda za a yi a isar da saƙon nan zuwa ga alƙali na kotun Ƙofar Kudu akan ya taɓa gwamnati, shi in dai ransa suke nema to hanyoyin da za su nemi ransa suna da yawa, amma su yi taimaka mu yi wa kanmu adalci, waɗannan tuhumomin mu aje su. Laifukan da ake hukuncin kisa suna nan da yawa, su ɗauki duk wani laifi da suke ganin ya musu, in dai ba taɓa Allah ba, ba taɓa ma'aikin Allah ba, to ni kuma in Allah ya a kotu zan fanshi ma'aikin Allah da mutuncinsa, zan amsa wannan laifin ba tare da sun tsaya ɓata lokacin kawo shaidu ko yin defense ko wani abu makamancin haka ba. Zan amsa cewa na yi wannan laifin su kashe ni, dan dai kada mu kai ga fito da waɗannan maganganu da suke jingim cikin littattafan hadisai, wanda in har na tashi kare kaina to wannan itibarin da na yi kafin fito da matsaya akan hadisan nan da ake tuhumata a kansu, to fa dole sai na fito da su. Kuma da bambanci, a makaranta zama nake sai in satittuka ina karatu akan hadisi guda ɗaya, a nan kuma ba lokacin da zan tsaya ina ƙoƙarin feɗe hadisin in tabbatar wa da kotu cewa ƙarya ne, kawai bijirar da shi za a yi, wanda kuma ba a san iya hannun da wannan rufin na kotu zai faɗa ba, tuyi ya faɗa hannun waɗanda dama jira suke su samu irin wannan kafa da za su yi suka ko farmaki ga mutuncin wannan addini namu. Malam Ma'azu, Allah ya ƙara masa lafiya, yana nan da ransa, duk mai kokonto ya iya zuwa tambaya. To don haka duk maganar da za a ji ta yi nauyi, to laifinta yana komawa ga alƙalin kotun ƙasa da kuma gwamnatin jihar Kano dan kafiyar da suka yi ta ƙin janye wannan caji da suka yi, suka kafe cewa sai dai a tafi a haka. To shi kuma Maulana Amiru Wa'izina mutsari ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faman tsora ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. To kusan ina ga waɗannan su ne 'yan tambihatin da ya kamata a ce a yi kafin shiga cikin karatun wannan brief kai tsaye. Don haka in Allah yadda za mu fara karatun wannan brief da iznillah subhanahu wa ta'ala. Ga heading ɗin da yake kan shi wannan brief: In the High Court of Justice, Kano State, in the Kano Judicial Division holding at Kano, Appeal number K/93 CA/2022, charge number 631/2021, case number CR/01/2021. Appeal tsakanin, haka sunan malam yake a cikin takardun, afuwan, Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara mai ɗaukaka ƙara and Kano State Government masu amsa ƙara. Appellant Brief of Arguments. Na uku, dalilin appeal, ma'ana grounds of appeal. A. Dalili na ɗaya, ma'ana ground 1. Waɗannan su ne dalilan da Maulana Amirul Wa'izina ya gabatar cikin notice of appeal ɗinsa da suka sa yake shakawa, yake ɗaukaka ƙara gaban kotun sama kan hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi masa ranar 15 ga watan 12 shekara ta 2022. Dalili na ɗaya shine, Maulana Amirul Wa'izina ya ce a notice of appeal ɗinsa, rashin gina shari'ar akan doron dokar da ta samar da ita kotun ƙasa, wato Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu, wato Kano State Shari'a Court Law 2000 sashi na 7, da kau da kai ga barin wasu muhimman al'amura a lokacin yin hukuncin ƙarshe. Bayanai da kuma kuskuren da kotu ta yi, ma'ana particular of error A. Cajin masu amsa ƙara bai cika koda sharaɗi ɗaya daga sharuɗa biyu da nassi ya wajabta su ba na ingancin da'awa. Bayanin wannan particular. Alƙalin kotun ƙasa a record shafi na 385 na hukuncinsa na ƙarshe, transmitted record shafi na, ya ce cajin masu amsa ƙara ya cika sharuɗan ACJL 2019 guda uku, don haka cajin su a gunsa ya inganta. A nan alƙalin bai yi la'akari da bayanin da mai ɗaukaka ƙara ya gabatar masa ba akan tanadin Kano State Shari'a Code Law 2000 Section 7 a martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da suka yi a ranar 16 ga watan 8 shekara ta 2022 a shafi na 118 zuwa shafi na 119, inda ya ce shi caji a irin wannan kotu ta musulunci ba wai kawai sharaɗin dokar ACJL ake so ya cika ba, a'a, dole ne ya cika sharaɗin wasu dokokin kamar su constitution da kuma sauran nusus na shari'a ƙarƙashin mazhaban Malikiya. Bari a nan mu kafa hujja da sashi na 7 na dokar da ta kafa wannan kotu, wato Shari'a Court Law 2000. The practice and the procedure to be applied in criminal and civil matters by the court shall be in accordance with A. The amendment to the Criminal Procedure Code, B. The principles of Islamic law and procedure, and C. Any codified practice and procedure of courts made by the Grand Qadi, but he shall be guided by Rajah, Mashhur or Mu'tabar in accordance with Malik School of Law. Wannan tanadi ya nuna a fili wajabcin tuntuɓar littattafan musulunci, musamman na Malikiya, wajen tsara caji na criminal offense a duk wata kotu ta shari'ar musulunci. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatar da kotun ƙasa bayanin da littattafan musulunci na Malikiya suka yi game da yadda za a tsara caji sahihi don gudanar da shari'a. A duba jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma shafi na 1 zuwa na 2, za a ga ya ce masu ƙara sun gini ƙararsu akan tuhumomi guda huɗu. Na ɗaya, fyaɗe daraja ta ɗaya, na biyu, ƙwace, na uku, auren dole, na huɗu, laifin zina. Suka na ɗaya, faɗin masu ƙara a tuhumarsu ta ɗaya a ranar 10 ga watan 8 2019 ko wata rana makamanciyar haka. Wannan shakku da masu ƙara suka yi wajen ayyana rana ya sa wannan tuhuma tasu ta rasa sharaɗi na ɗaya daga sharuɗa biyu na tabbatar da abin da ake ƙara a kansa, wato kamar yadda ya zo a cikin littafin Tuhfatul Hukami a babin bayanin rukunan shari'a baiti na 5, inda Ibn Asim ya ce wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququd da'wa ma'al bayani. Ma'ana abin da ake ƙara a kansa yana da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, tabbatar duk wani abu da yake da alaƙa da abin da ake ƙara a kansa, wanda su masu ƙara ba su iya tabbatar da ranar da aka aikata wannan laifi da suke da'awa cewa wai wanda ake ƙara ya aikata shi ba, wanda yin hakan ya saɓa da sharaɗin farko da ambatansa ya gabata a sama. Mai ɗaukaka ƙara ya sake fitowa da kotun ƙasa wannan bayani a martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara shafi na 1 zuwa shafi na 5.
Me Maulana Amirul Wa'izina ya ce a waɗannan shafuka? Bari mu duba martani bisa jawabin masu gabatar da ƙara don al'umma su ji mene a cikin waɗannan shafuka. Za mu karanta daga shafi na 1 zuwa shafi na 10, domin a nan gaba kaɗan Maulana Amirul Wa'izina ya yi istishhadi daga shafi na 5 zuwa shafi na 10. Martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da suka yi a ranar 16 ga watan 8 2022. Faɗin masu gabatar da ƙara a martaninsu cewa wanda ake ƙara ya yi roƙo a gaban wannan kotu da ta yi watsi da wannan takardar tuhuma da take a gaban kotu saboda ta saɓa da sharuɗan yadda ake rubuta tuhuma. Amsa: a nan masu gabatar da ƙara sun faɗi sashen sukan da wanda ake ƙara ya yi wa tuhumar, amma ba su ambaci nassin da ya ambata ba, wanda da shi ne ya dogara wajen sukan da ya yi. Idan aka duba jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, za a ga a shafi na 2 ya kafa hujja da faɗin mai Tuhfatul Hukkami, wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma al bayani. Ma'ana abin da ake ƙara a kansa yana da sharuɗa guda biyu kafin tuhuma ta tsaya. Na ɗaya, sharaɗi na ɗaya, tahaqququd da'awa, wato gabatar da ƙara da duk abin da ya dangance ta bisa tabbaci ba bisa shakku ba. Ya zo a cikin sharhin Tuhfa mai suna Ihkamul Ahkami shafi na 12 cewa faɗin mai Tuhfa wal mudda'a fihi lahu shartani tahaqququd da'awa ma al bayani, ya'ani anna sama'a da'awal mudda'i fil mudda'a fihi mutawaqqifun ala shartaini, awwaluhuma tahaqququd da'awa ala al mudda'a alayhi bi an yajzima bil mudda'a fihi bi an yaqula li indahu kaza ihtirazan min azunni li indahu kaza aw ashukku aw atawahhamu fala tusma' da'awahu qat'an. Ma'ana saurara ƙarar mai ƙara akan abin da yake ƙara a kansa yana tabbata ne da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, mai ƙara ya yanke kai tsaye, kada ya ce ina zato ko ina shakka ko ina hasashe. Idan aka sami ɗayan waɗannan, to ba fa za a saurari ƙararsa ba kwata-kwata. Ya ci gaba da cewa sanihima bayanu sababi kaza lihtimali an yakuna sababu ghayra mu'tabarin shar'an misla al-qimari. Na biyu shine yin bayanin shi wannan abu da ake ƙara a kansa don yiwuwar ya zama bai halatta a yi ƙara a kansa ba a shari'ance, kamar caca. Ya ci gaba da cewa fa in bayyana al-mudda'i sababa fa dhaka al-muradu wa illa tuliba al-mudda'a alaihi bayan sababi. Ma'ana idan mai ƙara yayi shakku, ma'ana idan mai ƙara yayi cikakken bayani na abin da yake ƙara a kansa, to haka ake so. Idan kuwa bai yi ba, to wanda ake ƙara sai ya nemi mai ƙara da yin wannan bayani. Wannan sharaɗi na biyu da mai Ihkamul Ahkam ya kira shi da bayanu sababi, shi ake kira da bayanul mudda'a fihi, kuma zuwa gare shi mai Tufa yayi nuni da faɗinsa a sharaɗi na biyu. Sharaɗi na biyu shine ma'al bayani, ma'ana tare da cikakken bayani na tuhuma. Akan wannan nassi wanda ake ƙara ya gini sukansa na farko cewa masu ƙara ba su yi la'akari da shi ba a wajen gina tuhumar su, musamman rashin tantance bambancin riwaya da lafazi da riwaya da ma'ana, da rashin tantance sharuɗan da ake la'akari da su a shari'ar haddi. Amma a gun mai da martaninsu sai suka ambaci sukan shi kaɗai ba tare da hujjar da aka gini sukan a kanta ba, saboda dalilai kamar haka. Dalili na ɗaya, masu ƙara sun sani cewa idan har suka mai da martani ga wanda ake ƙara ta fuskar da ya soki tuhumarsu, wato nassi na shari'ar musulunci, to yana da masaniya a wannan ɓangare da zai iya tantance inda suka nufa daidansu ko kuskurensu. Wannan shine dalili na ɗaya da ya sa masu ƙara sakin layi wajen mai da martani ga wanda ake ƙara zuwa dokokin ACJL wanda ba da su ya yi amfani ba wajen sukan tuhumarsu. Ya yi amfani ne da nassoshi na shari'ar musulunci waɗanda wannan kotu take amfani da su a hukunce-hukuncenta. A ranar 28 ga watan 10 2021, wanda ake ƙara ya gabatarwa da wannan kotu rubutacciyar takardar da ya rubuta ta yarjejeniya tsakaninsa da duk wani lauya da zai tsaya wa wanda ake ƙara wajen tafiyar da wannan shari'a da ake yi tsakaninsa da gwamnatin Kano, don ƙauracewa irin cin amana da zalunci da rashin jin ƙai da yake fuskanta daga lauyoyi, wanda wannan yarjejeniya ta bayyana ƙarara cewa.
Duk wani abu da za a gudanar a wannan shari'a da ya shafi karatun da aka yi ƙara a kansa, to wanda ake ƙara shine zai gudanar da shi a wannan shari'a. Kuma duk wani abu da ya shafi ɓangaren law, to lauyoyi ne za su ci gaba da gudanar da shi. Kuma an ba wa wannan kotu kwafin wannan yarjejeniya ranar 28 ga watan 10 2021. Amma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, a tare da rashin masaniyar wanda ake ƙara da ɓangaren law, a iya fahimtar da na yi wa martanin masu ƙara, dukan dokokin da suka ambata a martaninsu na ACJL 2019 a sashi na 201 da kuma 203, waɗanda masu ƙara suka ce a cikinsu an tanadi yadda kowace tuhuma ta laifi ya kamata ta kasance. Da na yi nazari a kansu sai na ga cewar ai suna ƙarfafa abin da ya zo cikin littafin Tuhfatul Hukkami ne, babu saɓani a tsakaninsu balle karo. Domin abin da ya zo a sashi na 201 ƙaramin sashi na ba cikin baka yana wajabtawa masu ƙara su bayyana wanda ake ƙara cikakken bayani na irin tuhumar da ake masa ta yadda zai iya kare kansa. Wannan bayani na ACJL 2019 ya yi daidai da baitin da na kafa hujja da shi na Tuhfatul Hukkami wanda ya wajabta yin bayanin mudda'a fihi, kuma ya yi daidai da sharhin Ihkamul Ahkami wanda ambatansa ya gabata. Dalili na biyu, akwai babbar badakala ta ha'inci wadda masu ƙara suka aikata a cikin tuhumominsu ta ɗaya da ta biyu zuwa tuhumarsu ta uku, wanda ƙoƙarinsu na su ga sun makantar da kotu tare da wanda ake ƙara ga barin wannan ha'inci ya sa suka sa shakku a wajen ayyana ranar da wanda ake ƙara ya yi karatu na 93 a cikinta. To wannan shine abin da yake cikin shafi na ɗaya zuwa shafi na biyar cikin jawabin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da Maulana Amirul Wa'izina ya yi nuni zuwa gare shi a cikin wannan brief nasa. Don haka za mu koma cikin brief. Wannan bayani da ya gabata yana nuna wajabcin ayyana ranar faruwar laifi akan masu caji ba tare da shakku ba a tsarin Islamic law, dogaro da sashi na 7 ƙaramin sashi na ba Kano State Shari'a Court Law 2000 kamar da ya gabata. Amma sai alƙalin kotun ƙasa ya sauya wannan sukar caji muhalli daga inda mai ɗaukaka ƙara ya ajiye shi, wato tsarin caji a Islamic law, zuwa tsarin caji a Positive Law ACJL 2019 kamar da ya zo a rekod shafi na 386 zuwa 388 na hukuncinsa na ƙarshe. Mai ɗaukaka ƙara ya sake fayyace wa masu ƙara manufarsa da wannan suka na ɗaya da ya yi wa cajinsu bayan da suka rubuta masa martani mai shafi 9, amma suka ƙi yin magana akan wannan suka ta fuskar Islamic law. A duba ƙarin bayani cikin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara wanda suka yi a ranar 16 ga watan 8 2022 daga shafi na 1 zuwa shafi na 10. Martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara, shafi na 1 zuwa shafi na 10, shine wanda muka karanta shafi na ɗayansa zuwa shafi na 5. Yanzu za mu ɗora daga kan shafi na 5 zuwa shafi na 10 don jin abin da yake cikin waɗannan shafuka. Dalili na biyu, akwai babbar badakala ta ha'inci wadda masu ƙara suka aikata a cikin tuhumominsu ta ɗaya da ta biyu zuwa tuhumarsu ta uku, wadda ƙoƙarinsu na su ga sun makantar da kotu tare da wanda ake ƙara ga barin wannan ha'inci ya sa suka sa shakku wajen ayyana ranar da wanda ake ƙara ya yi karatu na 93 a cikinta. Masu ƙara sun fara yin wannan ha'inci ne a rikodin ɗin da suka yi datse-datse, suka jajjona, suka canza wa wanda ake ƙara karatu daga kare alfarmar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ɓatanci gare shi, kuma suka yi amfani da wannan caccanjan karatu a kafafen sadarwa, wato social media, wajen tunzura al'ummar musulmi akan wanda ake ƙara da ɓata masa suna. Suka sake yin amfani da shi dai wannan rikodin na jabu a wajen abin da suka kira shi da sunan muƙabala da suka gudanar ranar 10 ga watan 7 2021. Kamar da hali ya nuna cewa shi dai wannan rikodin na jabu da shi ne masu ƙara suka so su yi amfani a wannan kotu, amma yin hakan ya ci tura sakamakon kunna rikodin ɗin na asali da aka yi a ranar 9 ga watan 6 2022 da 23 ga watan 6.
2022 a wannan kotu. Wannan ha'inci na masu ƙara zai matuƙar tada hankalin duk mutumin da ya imani da gamo da sarki Allah subhanahu wata'ala da tsayuwa a gabansa ranar hisabi. Domin kuwa masu ƙara sun ɗauki nauyin haɗa tsakanin karatuttukan wanda ake ƙara mabambanta a ranaku mabambanta, a littattafai mabambanta, a wurare mabambanta, suka tashi abu ɗaya a inda suka ɗauko karatun littafin Al'ababil wanda aka gudanar da shi a masallacin Jami'ar Rasul a unguwar Tukuntawa a ranar 1 ga watan 9 2019, darasi na 118 mai tsawon awa 1 da minti 35 da sakan 45. Suka datso sakan 14 daga cikinsa, suka jona da minti 1 da sakan 32 wanda suka datso daga jawabi mai tsawon minti 18 da sakan 19, suka cire mintuna 16 da sakan 41 a karatun Joful Fara darasi na 93 mai tsawon awa 2 da minti 43 da sakan 32 wanda aka yi a ranar 30 ga watan 8 2019 a masallacin Jami'u Sheikh Muhammadu Nasir Kabara wanda yake a unguwar Sani Mai Nage. Suka jona sakan 14 can na littafin Ababil da minti 1 da sakan 32 na littafin Joful Fara, suka samar da minti 1 da sakan 46, wanda wannan ƙazamin aiki ya sa rikodin ɗin ya canja daga kare mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa cin mutuncinsa, wanda da masu ƙara sun sami yadda suke so ba abin da zai hana su kunna wannan rikodin na jone-jone a matsayin shaida a bar nuni a gaban wannan kotu a wannan shari'a. Duba da irin yadda suka yi makamancin wannan datse-datse da jone-jone a cikin cajin su tuhuma ta ɗaya da ta biyu da ta uku, suka canza ranar karatun daga 31 ga watan 8 2019 zuwa 10 ga watan 8 2019, kamar yadda suka yi irin wannan datsiya da joni a tuhuma ta huɗu, kuma suka canza ranar karatun daga 1 ga watan 11 2019 zuwa 25 ga watan 10 2019, suka kuma canza lambar karatun daga darasi na ɗaya na 100 zuwa darasi na 99. Suka kuma canja lambar hadisin Muslim daga lamba ta 2326 zuwa 2324, tare da cewa wannan lamba ta maimaita har sau uku a karatuttuka mabambanta. Babban abin mamakin shine bayan duk wannan datse-datse da sauye-sauye da masu ƙara suka aikata a cikin tuhumarsu, suka zo wajen mai da martani shafi na 5 suka ce ta cikin baka, dole ne ita tuhuma ta bawa shi wanda ake tuhuma bayani na irin tuhumar da ake masa domin ya fahimci yadda zai kare kansa. Ko ta yaya wanda ake ƙara zai fahimci abin da ake tuhumarsa a kai bayan canje-canje da jone-jone? Kuma wai a wannan datse-datse da jone-jone da masu ƙara suka yi a tuhumar, suka iya cewa tuhumarsu ta cika dukkan tanadin da sashi na 201 da kuma 203 na ACJL 2019 ya yi. Wannan ko kaɗan ba gaskiya ba ne. Tuhumarsu ba ta haɗa sharuɗan waɗannan sashika ba, domin cike take da ha'inci da almundahana da ɓoye wanda ake tuhuma haƙiƙan abin da ake tuhumarsa a kai. Waiwaye. Na ɗaya, idan muka kalli faɗin masu ƙara a martaninsu shafi na 6 a cikin baka, kuma ana so ita tuhuma ta bayyana haƙiƙanin lokacin da aka yi laifi, zai bayyana gare mu cewa masu ƙara sun tabbatar da rushewar tuhumarsu ta ɗaya, ta biyu da ta uku saboda rashin bayyana haƙiƙanin lokacin da aka yi wannan laifi, domin ba wai sun yi wannan shakku ba ne bisa kuskure ko mantuwa ba, a'a sun yi haka ne da gangan saboda su makantar da wannan kotu gaba da riskar cewa maganar nan ta minti 1 da sakan 32 da suka datso ta daga karatu mai tsawon awa 2 da minti 43 da sakan 32 ba zai yiwu a fahimci haƙiƙarta ba har sai an saurari tsawon minti 18 da sakan 19. Wato kenan a ƙarƙashin ɓoye ranar faruwar laifin da suke cewa wai wanda ake ƙara yayi, akwai ha'intar kotu tare da wanda ake ƙara. Wannan yana tabbatar da cewa da nassin Tuhfatul Hukkam da ACJL 2019 sun gama akan rushewar tuhumomin nan guda uku. Na biyu, idan muka sake Kallatar faɗin masu ƙara a martaninsu shafi na 6 ca cikin baka. Dole ne ita tuhuma ta bawa shi wanda ake tuhuma cikakken bayani na irin tuhumar da ake masa domin ya fahimci yadda zai kare kansa. Idan muka gwada wannan sashi da masu ƙara suka ambata da abin da suka aikata a tuhumarsu ta huɗu, inda suka ce ka kuma ƙara da cewa ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, za mu samu cewar a ranar 9 ga watan 6 2022 da ranar 23 ga watan 6 2022 a gaban wannan kotu aka kunna ainihin rikodin ɗin da wannan jumla da masu ƙara suka ambata a sama ta zo a cikinsa, darasi na 100 Jawful Fara, wanda aka yi shi ranar 1 ga watan 11 2019. Kowa ya ji yadda wanda ake ƙara ya furta wannan magana da lafazin bakinsa, ya ce ita wannan matar ma ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa ƙirƙirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk girman abin. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, amma har yau dukkansu in ka haɗa su ba su san sunanta ba, ko kun tabbata tatsuniya ce. Haka wanda ake ƙara ya furta asalin maganar, amma masu ƙara suka datsa farkonta suka datse ƙarshenta a tuhumar su ta huɗu. Ta tashi daga kare annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa taɓa shi, ta koma ya bi ta kwararo ya ji ya yi mu'amalar ɗa namiji da mace da ita, kuma suka canja lambar karatun daga 100 zuwa 99 domin ɓadda sawu. Amma a haka masu ƙara suke da'awar cewa sun yi wa wanda ake ƙara cikakken bayani irin yadda zai fahimci hanyar kare kansa. Wanda kafin a samo bakin zaren wannan maguɗi na masu ƙara, sai da aka saurari baki ɗayan karatun Jawful Fara tun daga darasi na farko har zuwa darasi na 145, kusan awanni 300. Yanzu akwai ɓoye wa wanda ake tuhuma haƙiƙar abin da ake tuhumarsa a kai sama da wannan? A nan ma da nassin Tuhfatul Hukkami da yake wajabta bayanul mudda'a fihi da ACJL 2019 ca cikin baka section na 201 ca cikin baka wanda masu ƙara suka ambata a baya, sun kuma gamuwa akan ɓacin tuhumar masu ƙara ta huɗu sakamakon ɓoye wanda ake ƙara haƙiƙar tuhumar da ake masa ta yadda zai iya kare kansa, da kuma canja haƙiƙar tuhumar da gangan. Suka kuma canja lambar hadisin don ɓatar da sawu kamar yadda bayani ya gabata. Na uku, faɗin masu ƙara a martaninsu shafi na 2 a cikin baka subsection A kenan, gives it a specific name, gives it a specific name, the offense shall be described in the charge. Ko shakka babu, da masu ƙara sun yi aiki da wannan ƙaramin sashi na a cikin baka, ba za su taƙaita a tuhumar su kan lafazi ba, domin sashin ya wajabta bayan masu ƙara sun ambaci sunan laifin da suke ƙara a kansa, to kuma dole ne sai sun yi cikakken bayani game da abin da ya shafi wannan laifi don tabbatar da shi. A nan ma dai wannan sashi yana magana ne akan bayanin mudda'a fihi wanda sharhinsa ya gabata cikin shafi na 12 a Ihkamul Ahkami, cikin faɗin Malam Muhammad ibn Yusuf al-Kafi: fa in bayyana al-mudda'i sababa fa dhaka al-muradu, wa illa tuliba al-mudda'a alaihi bayan as-sabab. Ma'ana, idan masu ƙara sun bayyana duk wani bayani da ya danganci wannan ƙara, to haka ake so. Idan ba su yi ba, to fa wanda ake ƙara sai ya nemi su gabatar da wannan bayani. Wannan shine bayanin da malam yake nuni gare shi daga shafi a cikin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara, shafi na 1 zuwa shafi na 10. Sai mu koma cikin brief. Alƙalin bai yi martani ba akan wannan jawabi da ya gabata, sai kawai ya yi watsi da shi a hukuncinsa na ƙarshe. Wani abin mamaki kuma, sai alƙalin a shafi na 386 na hukuncinsa na ƙarshe ya ƙara da cewa idan aka duba za a ga cewa babu inda wanda ake ƙara ya ce bai fahimci wannan caji ba. Domin ganin cewa lallai mai ɗaukaka ƙara ya yi wannan abu da alƙalin kotun ƙasa ya ce babu inda ya yi, a duba martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara wanda suka yi a ranar 16 ga watan 8 2022, shafi na 5 zuwa shafi na 10.
Ma'ana shafukan da muka karanta su yanzu, za a ga bayani da yake tabbatar da mai ɗaukaka ƙara bai fahimci tuhumomin da masu amsa ƙara suka yi masa ta kan cajinsu ba, wata hanyar ya bi daban domin ya fahimci inda suka nufa don ya san ta yadda zai kare kansa daga wannan mugun ƙage da masu amsa ƙara suka yi masa. Dalilin wajabcin ayyana rana. Domin fitowa da kotun ɗaukaka ƙara wannan dalilin, ina gabatar da tambaya da amsa kamar haka: Ta yaya mai ɗaukaka ƙara zai fahimci tuhumomin masu amsa ƙara alhalin sun yi amfani da jumla mara fa'ida a wajen gina tuhumominsu guda uku, inda suka ce a ranar 10 ga watan 8 2019 ko wata rana makamanciyar haka? Amsa: a iya sani na ranar 10 ga watan 8 2019 guda ɗaya ce kacal, tun daga sanda Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya har zuwa ranar da zai tashi alkiyama, babu wata rana mai kwanan wata 10 ga watan 8 2019 illa guda ɗaya tal. Amma a faɗar masu amsa ƙara akwai wata rana makamanciyar ranar 10 ga watan 8 2019. Abin tambayar a nan shine, wace ranar ce makamanciyar ranar 10 ga watan 8 2019? Domin ni dai a sani na babu ita, balle na neme ta dan na saurari wannan darasi da masu amsa ƙara suka ce wai na yi a cikin wannan rana makamanciyar ranar 10 ga watan 8 2019, wanda ta kan haka ne zan iya gane shin na yi wannan magana ko ban yi ba. Idan na yi, na amsa na yi, idan ban yi ba, na san ta yadda zan kare kaina daga wannan ƙage. Rashin wannan rana makamanciyar ranar 10 ga watan 8 2019 wadda masu amsa ƙara suka ambata a cajinsu yana nuna a fili ƙarara cewa babu komai a cikin wannan cajin na masu amsa ƙara illa zunzurutun wasa da hankali da bazama mai ɗaukaka ƙara daga fahimtar ta yadda zai kare kansa daga ƙagen da masu amsa ƙara suka yi masa. Wani abu mafi ban mamaki shine faɗin alƙalin a rikod shafi na 386, sannan ya shiga kariya ya gabatar da littattafai sama da 200 don ya kare kansa. To kaga kenan ai ya fahimta. Domin ganin irin ƙadagar da aka yi wajen gabatar da waɗannan littattafai sama da 200, za a iya duba bayanin da mai ɗaukaka ƙara ya yi a nan gaba kaɗan daga shafi na 28 zuwa shafi na 34 a jawabi mai taken faɗakarwa. Bisa duba zuwa ga abin da alƙalin kotun ta ƙasa ya yi ta nanatawa har sau uku a rulin ɗinsa mabambanta a wannan shari'a a ranar 2 ga watan 9 2021, rekod shafi na 16, da ranar 7 ga watan 7 2022, rekod shafi na 307, da ranar 11 ga watan 8 2022, rekod shafi na 350, cewa wanda ake ƙara yana da damar ya soki caji a kodayaushe tun daga ranar da aka karanta masa shi, matuƙar ba a yi hukuncin ƙarshe ba. Wannan ya sa mai ɗaukaka ƙara ya sake faɗaɗa sukansa ga cajin masu amsa ƙara a jawabinsa na ƙarshe daga shafi na 7 zuwa na 12 kan bayanin tsarin Islamic Law da Evidence Act akan gudanar da shari'a wadda take da documentary evidence sahihi, cewa sam ba buƙatar shaidar baka. Don haka ambaton shaidun baka da masu amsa ƙara suka yi a cajinsu alhali suna da documentary evidence na da'awar da suka yi ƙara a kanta, amma suka ƙi amfani da wannan documentary evidence, ya saɓa da tanadin Islamic law, ya saɓa da tsarin Evidence Act, kuma hakan yana tabbata kasancewar waɗannan shaidu shaidun zur ne. To, me Maulana Amiru Wa'azi ne ce a wannan shafi na 7 zuwa shafi na 12 a cikin jawabinsa na ƙarshe? Bari mu duba sai mu ji me ya ce. Ga abin da ya ce. Na biyar, sanin kowa ne cewa wannan shari'a an gudanar da ita ne a tsarin Evidence Act. A wannan tsari duk wata shari'a da za ta gudana akan wani abu da aka yi tasjilinsa, wato documenting, sawa'un a rubuce ko audio ko video recording ne, to fa ba a buƙatar wata shaida, sai dai a kawo wannan document a karanta shi ko a kunna shi don a tabbatar da shi ko a rushe shi ta kan tambayoyi da za a yi wa wanda ake ƙara. Kenan da masu ƙara sun gini wannan shari'a tasu akan doron adalci, bai kamata a ce ta wuce tsawon wata guda ana yin ta ba, domin shi wannan karatu yana da document audio da bidiyo, don haka ne ma.
Lokacin da masu ƙara suka nufi yin farmaki kan wanda ake ƙara a karin farko, ba da shaidu suka yi amfani ba, da shi wannan document ɗin suka yi amfani har sau biyu. A karin farko wajen tunzura al'ummar gari domin su afka wanda ake ƙara. Da hakan bata faru ba, suka shirya wani zaluncin na biyu da sunan muƙabala, wanda a nan ma da shi dai document ɗin suka sake yin amfani ba da shaidu ba. Amma abin mamaki, bayan rashin samun nasarar masu ƙara a wannan muƙabala, sai gashi sun ɓulla a kotu, amma kuma a wannan karin sun guji document, duk da cewa a tsarin Evidence Act suka tsara gudanar da shari'a. Abin tambaya a nan shine, me ya jawo haka? Amsa ita ce, masu ƙara sun sani sarai cewa wannan document nasu ba zai taɓa yiwuwa su yi amfani da shi a kotu ba, saboda ba na gaskiya ba ne, na jabu ne wanda suka yi amfani da kwamfuta wajen tsara shi. Wannan shine dalilin da ya sa tsarin gudanar da shari'ar ya tafi da gamin gambiza, shari'a ta document, tsari na Evidence Act, kuma hanyar tabbatar da ƙara shaidu. Kafin na wuce wannan gaba, ina so zan jawo hankalin kotu da ƙarin haske game da wannan tsari na Evidence Act a addinance. Sakamakon kasancewar kotun an gina ta akan shari'ar Musulunci, to meye matsayin amfani da document shi kaɗai a wajen gudanar da shari'a? Amsa: yin hakan ya halatta saboda dalilai masu zuwa. Yin shari'a da document a tsarin addini. Idan muka nazarci nassoshi na Alƙur'ani da na hadisi, za mu ga ba su yi karo da wannan tsari na Evidence Act ba, hasali ma suna ƙarfafa sa ne. Kai, abin da Alƙur'ani mai girma yake nunawa ma shine ita shari'a da jawabin da aka adana shi a rubuce ko a sauti, bidiyo ko audio, wanda a Larabci ake kira da at-tasjil ko at-tawsiqu, in dai an tabbata ingancinsa da kuɓutarsa daga abubuwa kamar haka: Na ɗaya, sauya shi ta kan yin ƙari a asalinsa. Na biyu, sauya shi ta kan yin ragi a asalinsa. Na uku, sauya shi ta kan yin joni a cikinsa. Na huɗu, canjawarsa ta kan rashin kyan na'ura ko daɗewa da makamanta haka. Idan ingancinsa ya tabbata, to a shari'ance ba a buƙatar shaida wajen tabbatar da shi, kai shi ne ma mafi tabbata daga abin da shaidu suka tabbatar, domin document baya yin shaidar zur saɓanin shaidu. Akwai nasoshi da dama akan haka, amma a taƙaice ina nuni zuwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: yawma natwi sama'a kaɗayyi sijilli lil kitab, Suratul Anbiya'i aya ta 104. Shi wannan sijillu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata shine a turance ake kira da document, wato ma'adana. Domin tabbatar da kasancewar wannan sijillu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata bai taƙaita akan rubutu kawai ba, a'a, har da sauti, audio recording, za a iya duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: watara kulla ummatin jasiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha, al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun, hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna. Suratul Jasiya aya ta 28 da aya ta 29. Ma'ana, za ka ga kowace al'umma tana durƙushe, kowace al'umma ana kiranta zuwa ga littafinta. A yau za a yi muku sakayya da abin da kuka aikata. Wannan littafi namu yana yi muku magana da gaskiya, domin mun kasance muna rubuta abin da kuke aikatawa. To kuma fa shi wannan littafi mai yin magana, idan muka yi nazari za mu ga cewa ita maganar da yake yi, irin yadda memory ko flash a cikin MP3 ko cassette a cikin recorder, maganar tana cikinsu, amma na'ura ce take fidda ita. To shi ma wannan littafi da maganar mutane take adana a cikinsa, ba shi ne kai tsaye ke yin magana ba, a'a, maganar za ta dinga fita ne daga cikin mutum. Kowace gaɓa tana karɓar bayani daga wancan littafi da aka yi recording a cikinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai kunna shi lokaci guda, kowa ya saurari nasa a lokaci guda, a gama a lokaci guda. Domin tabbatarwa, za a iya duba faɗin Allah subhanahu wata'ala: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Suratu Yasin aya ta 65. Domin ganin yadda tsarin fitar maganar yake, za a iya duba faɗin Allah subhanahu wata'ala: hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un.
Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin. Suratu Fussilat, aya ta 20 zuwa aya ta 23. Domin tabbata wajabcin tsare document daga sauya shi ko canja shi kafin ya zama hujja a shari'a, za a iya duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Domin tabbata kasancewar ingantaccen document ba a haɗa shi da shaida, za a iya duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Suratul Isra'i, aya ta 13 da aya ta 14. To shi wannan sijillu wanda za mu iya kiransa da memory card ko da flash drive ko cassette, bayani ya zo a cikin hadisi cewa kowane kati ɗaya akwai clips 99 a cikinsa, clip na 100n kuma kalmar shahada ce a cikinsa, wadda idan ta mutum ta inganta to ta fi duka 99 nauyi. Don haka za a kai waɗannan sijillai gun awo bayan an gama sauraron su don a auna nauyin ayyuka na kirki da kishiyarsu. Da wannan nauyi na sijillai ake raba darajoji a gidan aljanna da na wuta. Domin tabbatarwa za a iya duba Musnad na Ahmad, juz'i na 11, shafi na 570, raƙami na 6993, Sunan Tirmizi, juz'i na 1, raƙami na 2629, Sunan Ibn Majah, juz'i na 1, raƙami na 4300, Ibn Hibbana, juz'i na 1, shafi na 442, Musnad na Ibn al-Mubarak, juz'i na 1, shafi na 103, Al-Mustadrak, juz'i na 1, shafi na 46, Sharhu Sunna, raƙami na 4321 da sauransu. Lallai da masu ƙara sun yi la'akari da waɗannan nassoshin da kuma ƙa'idar Evidence Act ta shari'a da document, da wanda ake ƙara bai yi shekara da watanni yana tsare a kurkuku ba. Kuma idan aka yi la'akari da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, da faɗin Evidence Act, document speaks on itself, suna tabbata cewa ta ranar 9 ga watan 6 2022 da aka gabatar da document na maganar wanda ake ƙara, kowa ya ji ta, ta saɓa da abin da yake cikin cajin masu ƙara, ta saɓa da abin da shaidun masu ƙara suka faɗa a shaidansu. To tun daga wannan rana da Allah subhanahu wa ta'ala da Active Law suka sallami wanda ake ƙara, domin daga wannan kunna maganar ta wanda ake ƙara, case ya ƙare kwata-kwata, babu shi. Ma'ana, tun daga ranar 9 ga watan 6 2022 maganar caji da shaidun masu ƙara ta zama tamkar iska a keji. Wannan shine wajajen da Maulana Amir Wa'azina yake nuni zuwa gare su a cikin wannan brief. Sai mu koma cikin brief. Shi ma wannan bayani alƙalin kotun ƙasa bai yi martani a kai ba a ranar hukuncinsa na ƙarshe. Mai ɗaukaka ƙara ya yi wa kotun ƙasa bayanin kasancewar cajin masu amsa ƙara caji ne ɓatacce a mazhabar Malikiya. Ya ba da hujja akan haka a cikin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara, shafi na 2 zuwa shafi na 3, jawabin da muka karanta shi a farko. Mai ɗaukaka ƙara ya sake faɗaɗa wannan bayani na sukansa ga cajin masu amsa ƙara a jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe daga shafi na 26 zuwa na 28, bisa kasancewarsa ɓataccen caji a mazhabar Malik ɗan Anas, saboda sun gine shi kan haramtaccen al'amari. Mai Maulana Amir Wa'izi ne ce a waɗannan shafuka? Mu duba jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe, shafi na 26 zuwa na 28. Ga abin da Maulana Amir Wa'izi ne ce: Har ila yau, idan kotu ta yi duba da kyau a cikin wannan littafi na Umdatul Qari, za ta ga cewa shi Al'aini ya kasa malamai ne gida uku akan fahimtar da suka yi wa wannan hadisi na 1365 Muslim kamar haka. Na ɗaya, waɗanda suka ce ya halatta a yi aiki da wannan ƙagaggen labari sanya ‘yancin baiwa sadakinta. Na biyu, waɗanda suka ce bai halatta a yi aiki da shi ba ga kowa. Na uku, waɗanda suka ce bai halatta ga sauran mutane su yi aiki da shi ba, amma wai ya halatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Matsayin hadisi na 1365 Muslim a gun Imamu Malik. Idan kotu ta yi la'akari da kaso na biyu wanda suka ce bai halatta ga kowa ya yi wannan abu ba da Anas ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ba, za ta ga sunan Imamu Malik a cikin zirin wannan kaso na biyu. Littafin Umdatul Qari, juz'i na 20, shafi na 114. Wa qala Lays ibn Sa'ad wa ibn Shubruma wa Jabir ibn Zaid wa Abu Hanifa wa Muhammad wa Zufar wa Malikun la yajuzu zalika. Ma'ana, da Imamu Malik da sauran malaman da aka ambata sun ce yin haka bai halatta ba, wato sanya ‘yancin baiwa ya zama sadakinta haramun ne ga kowa. Wannan shine ra'ayin Imamu Malik game da wannan kirkirarren hadisi na 1365 Muslim. Kuma wannan magana ba aini ne kaɗai ya ambace ta ba, littattafai da yawa sun kawo ta, kamar Al-Mufhim na Qurtubi, juz'i na 4, shafi na 110, Ar-Raudul Unufu na Suhaili, juz'i na 4, shafi na 79, Fathul Bari na Asqalani, juz'i na 9, shafi na 34, Al-Muhalla ta Ibn Hazm, juz'i na 9, shafi na 100, Ikmalul Mu'lim na Alqadi Iyad, juz'i na 4, shafi na 494. Duka waɗannan sun kawo ta, har ta kai ga shi Alƙali Iyad yana cewa ko da Imamu Malik ya ce yin hakan hususiyya ce, to ba zai halatta ba sanya ‘yancin baiwa ya zama sadakinta. Abin la'akari a nan shi ita wannan kotu an kafa ta ne a ƙarƙashin sashi na 7 na Shari'a Court Law 2000 akan doron mazhabar Malikiya, kamar yadda ya zo a ƙarƙashin sashin subsection C, any codified practice and procedure of courts made by Grand Kadi, zuwa faɗin su, shall be guided by the principle of Rajih, Mashhur, Mu'tamad in accordance with Malik School of Law. Idan aka dubi zahirin wannan sashi na ca cikin baka, za a ga cewa ita wannan kotun ba ta da hurumi na yin wannan shari'ar tun asali, tunda a gun Imamu Malik shi wannan hadisi na 1365 Muslim haramtaccen hadisi ne, kuma ya inganta cewa bai halatta ba ga kotun shari'ar musulunci ta saurari duk wata ƙara wadda aka gine ta akan haramtaccen abu. Za a iya duba Sharhu Mayyaratil Fasi, juz'i na 1, shafi na 17 zuwa shafi na 18, Bahaja, juz'i na 1, shafi na 29, Hulal Ma'asimi, juz'i na 1, shafi na 28, Ihkamul Ahkami, shafi na 12. Lafazin na Sharhu Mayyaratil Fasi ne. الشرط الثاني بيان السبب الذي ترتب له في قبل خصمه ما ادعاه، كأن يقول بئت له أو سلفته أو نحو ذلك، لاحتمال أن يكون ذلك ترتب من قمار ونحوه مما لا إبرة به شرعا، فإن لم يذكره المدعي فللمدعى عليه أن يسأله عن ذلك، فإن جهل أو غفل عنه فينبغي للقاضي أن يسأله عنه لئلا يكون ثمن مبيع غير جائز كالخمر. Wannan nasi na Mayyara yana tabbata haramcin sauraron duk wata ƙara da masu ƙara suka gina akan haramtaccen abu, kamar wannan hadisi na 1365 Muslim, bisa kasancewarsa haramtacce a wajen Imamu Malik, wato Malik School of Law, kamar yadda ya gabata. Wani abu da zai daɗa fitowa da kotu kasancewar wannan shaida shaidan zurni. To ina ga wannan shine inda malam yake istishhadi da shi ko yake nuni da shi cikin waɗannan shafuka. Sai mu koma cikin brief mu ci gaba da karatu. Shi ma wannan sukan alƙalin kotun ƙasa bai ce komai a kansa ba a lokacin hukuncinsa na ƙarshe. To sakamakon na ga lokaci ya ja, awa ɗayan ta tura, sai mu tsaya a particular of the in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora.
An yi wannan zama ne yau ranar Talata, 29 ga watan 7, shekara ta 2025. Najjarin Layi Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da shi. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko nemi ma unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furniture, ko nemi ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗu a zama na gaba.